Kamar yadda aka sani, duk lokacin da dama ta samu, in Allah ya bani ikon zuwa aikin hajji, nakan zo duk shekara in ga mutanen da nake wakilta, kuma tun kafin in fara ma wakilci, nakan zo in ga lafiyar 'yan uwana, mai zumunci, mai juna fatan alheri, kuma in ƙara tunawa, in kuma tuna ma kaina da kuma in tuna mana gaba ɗaya akan cewar wannan lokaci ne na addu'a, wannan wuri ne na addu'a. Mu yi wa kanmu, mu yi wa kansilolinmu, mu yi wa ciyamominmu, mu yi wa 'yan majalisar jiha, mu yi wa 'yan majalisar tarayya, mu yi wa sanatocinmu, mu yi wa mai girma gwamnanmu, mu yi wa shugaban ƙasa da ƙasarmu gabaki ɗaya. Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah Ubangiji ya sa wannan ibada da muka yi amsasshiya ce. Allah ya shirya mana zuri'anmu, kuma Allah ya sa lokacin da za mu koma gida, kowa ya koma gida ya iske iyalinsa lafiya. Wannan shine makasudin zuwa na, kuma da ɗan abin tallafi na wanda zan bada, wanda a lissafi na muna da alhazai 144. So kowane alhaji, ko mace ko namiji, zan ba shi riyal 100, kun ƙara akan abu na amma amin. So da wannan nake fatan alheri. Ni akan hanya nake, zan je kawai yanzu in yi ɗawafi in wuce gida. Kuma za mu ci gaba da sa ido kuma da sauraron halin da kuke ciki. Kuma alhamdulillah, gaskiya na ga an yi shiri mai kyau bana, tun daga ita kanta ƙasar Saudiya ɗin zuwa ga Najeriya, hukumar alhazai ta Najeriya da kuma hukumar alhazai ta jihar Jigawa. Wannan abun alfahari ne, kuma muna gode wa mai girma gwamna akan irin wannan ƙoƙari da aka yi na shiri da aka yi, wanda kowa ya aiki cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali, kuma ana ibada ba tare da wani tsangwama da wani matsi ba. Da wannan nake fata Allah Ubangiji saka wa kowa da alkhairi, Allah amsa ibada. Na gode. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.